Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Alaikum salam. Malam Umar Hashim. Jibrin ne. Jibrin ne.
Jibrin?
Na cikin masifa. Na cikin matsala.
Kai malam, ba Jibrin ba ne. Gashi nan kusa da mu, amma yana hanyar lahira.
Subhanallahi. Me ya faru da shi Jibrin din?
Yana hannunmu. Mun yi garkuwa da shi ne. Idan kuna son ɗan uwanku to, in ba kwa son sa, za mu ƙara masa wuta zuwa barzau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
The MTN number you are trying to call is currently switched off.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Garkuwa. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
The MTN number you are trying to call is currently switched off.
Kana ji?
Na jinka.
Ka rabu da su, ba za mu sake kiransu ba, saboda sun san halin da ɗan uwansu yake ciki. Mu ƙyale su sai zuwa wani lokaci. Ja musu ajin da muke, shine zai ja duk kuɗin da muka gaya musu.
Ba za su yi mana gaddamar bamu ba, saboda sun san halin da ɗan uwansu yake ciki.
Kana burge ni saboda kanka na kawo wuta. Duk da haka za mu dinga kiransu time by time, muna shiru muna kwazara shi, ɗan uwansu yana ihu. Yin hakan zai sa su gaggauta ba mu abin da muke nema a hannunsu.
Lalle kwa karin nan ba zai yi daɗi ba, don wahalar da zai sha sai ta fi ta waccan wallahi.
Hakan ya.
Zo mu ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aqlib li khairan minha.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za.
Ba zan taɓa bari hakan ya faru ba. Ba zan taɓa bari Hajara ta shiga wannan ofis ɗin ba.
Iro, me yake faruwa yanzu?
To, kamar yadda kuka sani ne, mai girma Matawalle ya daɗe da sanda Hajiya Sara gidansu. Yanzu kuma wata sabuwar matsala ta danno kai. To saboda haka ina shawartar ku don ku san abin da ake ciki. Ku ƙoƙarin shirin cika rigarku da iska, saboda idan ba haka ba, idan fa ta fashe, to za ku iya waye kanku guji ku a gidan bursin. Ita fashewar wannan harkar fa ba fa kamar fashewar pipe ba ce. Pipe ake ce mata ko pipe network, to fa ba kamar haka ba ce. Wannan idan ta fashe muku a bursin za ku ci.
Ba su bari mun yi wata magana da shi ba. Wani a cikin su ya fusge wayar ya tabbatar min da cewa an yi garkuwa da shi. Yanzu yana hannun 'yan garkuwa da mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan ya kashe wayar. Na bi su a baya ne ta kira, sun ki daga wayar. Daga shi ma wayar ta ƙi shiga kwata-kwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe, ka sake kiran wayan nan ko Allah zai sa a dace.
Ka gani? A kashe.
To ranka daɗe ne, yanzu menene mafita?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai yanzu mafita ɗaya shine kawai. Jiran su zamu ƙare. Idan sun ƙara kiran mu shikenan sai mu san me za a yi.
Allahumma ajirni fi musibati wa qalibni khairan minha.
Kuma ranka daɗe, ba su nemi komai ba?
Babu abin da suka nema. Iya wannan bayanin da ne muku shi kaɗai muka tattauna da su.
Iro, ka ƙara jefa mu cikin wasuwasi da kuma rashin tabbas ɗin makomar kanmu. Don Allah, me yake faruwa, Iro? Ka gaya mana mana.
Kana ji na, Iro? Dan Allah dan Annabi ka taimaka ka cire mu daga cikin wannan duhun da muke ciki.
Yanzu haka ita ta aike ni dan lalubo bakin zaren matsalar nan, amma kuma bana ji akwai mafita. Ina sanar da ku ne dan na ga irin fatan ɗin da muke bugawa iri ɗaya ne da ku.
Ku kuna buga 442, ni kuma ina buga 112.
Mun ci haka ne, mun gode. Amma matsala mafi girma wadda ta bujiro ita muke so Ira ka sanar da mu.
Yanzu matsalar take faruwa, kuɗin nan da Hajiya Sara ta zo ta karɓa a ma'aikata, su ta sa hannun jari a wani business, to kuma an damfare ta.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Albishirinku maza da mata ma'abota hawa yanar gizo-gizo, kamfanin Datamax sun kawo maku data mai inganci da ƙarko a kan farashi mai sauƙi wanda kowannenku zai yi.
Za ku iya samun datar Datamax idan kuka ziyarci website ɗin mai suna datamax.ng ko ku ziyarci Google Play Store domin sauke manhajar Datamax.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya sayan fabel ɗinka kana gida a sauƙaƙe.
Za ka iya sa kati ko za ki iya sa kati using application ɗinmu na Datamax.
Bugu da ƙari, za ku iya sayan katin duba jarabawar yaranku, ma'ana WAEC ko NECO.
Za ka iya yin subscription, wato cable TV subscription na TV ɗinku, kina zaune ko kana zaune a gida ba tare da ka je ko ina ba, duka a cikin application namu na Datamax.
Makiyan mu a koda yaushe suna available don karɓar ƙudurrukan ku.
Za ka iya yin recharge card printing ko data card printing using application na Datamax ko website ɗinmu na Data.
Jin daɗin ku shi ne namu. Datamax abin alfaharinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Kun ga kuwa akwai matsala babba.
Iro.
Eh?
Yanzu bayan da za a yi ne?
Yanda za a yi, Aliyu, ɗaya ne. A je a riƙe salatin Annabi, a yaƙuri kuma a koma gareji.
Gareji kuma?
A insha Allah.
Me ya kamata mu ce oga?
Kawai za mu ce mai mun bar aiki mana.
Kai? To kuma muka tashi dawowa fa?
Dawowa ina?
Gareji mana.
Amma gaskiya kai ba ƙaramin ba gidaje ba ne ba. Kai ka san inda za mu je kuwa?
Ba ka ce min gidan wani attajiri mai kuɗi za mu ba?
To, bari ka ji, gidan Alhaji Matawalle mai shinkafa za mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ina aka kwana?
Ai babu inda aka kwana. Sai dai kawai mu sa ido idan sun kira mu mu ji me za a yi. Tunda wai su ba ta shiga. Kuma wallahi da jin yanda Jibrin yake yana cikin masifaffiyar azabar wahala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu babu abin da Jibrin yake buƙata da gare mu sai addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai guma cuta an guma masu. La haula wala quwwata illa billah. Allah karɓa mu da sharrin duniya da lahira don alfarma Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin turo ka ka sanar da ni cewa in tura a karɓi kuɗin ko kuma za ta zo da kanta ka kuɗin?
Allah ya taimake ka. Saƙon tuba ne da baka haƙuri ranka ya daɗe. Tana jin kunyar a ce yau ta bugo ta ɗauki waya ta kira ka ko ka ga fuskarta a wajen nan. Saboda abin da ta aikata ba ta so mahaifinta ya san me ake ciki akan abin da ya faru akan kuɗin nan.
Abin tambaya a nan wurin shi ne, na kasa gane menene takamaiman saƙon da ta turo ka da shi a cikin wannan maganar da ka faɗa. Sannan kuma maganar ba ta son mahaifinta ya sani, menene haka ta yi da kuɗin da har take tunanin ba ta son mahaifinta ya sani?
Ranka ya daɗe, wani ibtila'i ne ya faɗa mata. Hajjaji dai kuɗi ta ɗauka suka haɗa da wani za su yi business. Shi kuma ya cika rigarsa da iska da kuɗin.
Wato ni Alhaji Abubakar Matawalle har lalacewa ta kai matata za ta yi business da wani ba tare da na sani ba. Ko? Ko da ke damfara ka ce ko? To ai kaga yanzu ita gari yawa ya ni me ya shafe ni? Dukiya ai ba ta bace, ta mutane ce, saboda sai ta dawo musu da kuɗin su.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Tashi ka je.
Allah ya ƙara lafiya.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Aiki ja.
Baɗa yaji.
Soja ma'aiki.
Kaga rayuwa yadda take ko?
Wallahi.
Wanne irin yunƙuri ne ba kai ba akan sai ka huce fushinka akan Jibrin da ni da Tanimu muke danne ka, muke baka haƙuri kake haƙura. Yanzu ina Jibrin yake, kai kuma ina kake? Misali na farko kenan. Wanne irin cin mutunci ne da cin zarafi bai wa Umar Hashim a nan kamfanin ba? Amma ka dubi irin haƙurin da Umar Hashim ya dinga yi a kansa. Kai wallahi tallahi ba da ban zuciyar musulunci ba. Wallahi da na ce abin da ya samu Jibrin Allah shi ƙara.
A'a, a'a soja. Duk abin da ya samu mumini addu'a ake masa, Allah ya fidda shi daga cikin wannan ƙangi da ya shiga.
Haka ne baɗa yaji. Ai shi ne zuciyar musuluncin da ka ji na faɗa maka. Amma ba da ban haka ba, wallahi tallahi sai in ce Allah shi ƙara.
Sojan ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani abu ne yake ban mamaki zaman nan namu. Ka duba yadda Jibrin ya ɗauki Umar Hashim, ba shi da maƙiyi kamar sa.
Kullum ta Allah bin diddigin yaya za a iya ga gazawa Umar Hashim yake. Amma kalli yadda Umar Hashim da gajin wannan abin yadda ya fita da hayyacinsa. To Jibrin mugun mutum ne. Idan yana aikata kuskure yana ganin cewar kamar daidai yake. Har za ka ji yana firawun da cewar idan wani abun Allah ya sauƙi ya faru ga mutum zai ce kaɗan daga cikin karamarsa. Ka ga mutum ya yi bilibin da kuskurensa daidai ne kenan.
To ai mai rabon shan duka baya jin kwaɓa. Yanzu Allah ne kaɗai ya san irin azabar da yake sha a hannun waɗannan mutane. Amma Allah ka fidda shi don alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin sojan ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai.
Gaskiya ne. Komai ya farko zai yi ƙarshe.
Kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Hello, salamu alaikum.
Hajjaju. Mun kira ki ne saboda mun ƙara samun labarin abin da yake faruwa, wanda ya daidai da faɗawa rayuwarmu cikin gagarumin wani hali. Da zarar ɗan abin da ya rage namu na ɓoyayyen sirrin ya bayyana.
Saboda haka mu yanzu gaskiya mun yanke shawarar za mu je gidan mai girma Matawalla mu ɗebi ragowar kayan mu.
Kunga, kunga. Aliyu, kada ku yi haka. Tabbas an damfare ni wayannan kuɗaɗen, amma kuma hakan bai shafi tsarin zaman da kuke a gidan ba.
Ya faru Hajjaju. Domin faruwar salwantar kuɗin nan, mai girma Matawalla zai iya sakin ki. To mu kuma yanzu ba kiya gidan nan, mu ina makomar mu?
A'a, gwara tun komai bai ƙarasa lalacewa ba mu silale jikinmu mu gudu.
Babu shakka ina cikin matsala batun kuɗin nan. Amma kuma yanzu na samu wata hanyar da zan warware wannan matsalar. Don haka, kada komai ya ɗaga muku hankali.
Dama na yi tunanin haka. Wai ku me yasa kullum ba za ku mai da hankali akan aikinku ba?
Ai oga kaɗan ya rage.
To sai ka hanzarta ka ƙarasa domin lokacin da muka ba mai motar ya zo ya ɗauka ya kusa. Kuma ka san ya kamata mu kasance masu cika alkawari. Domin hakan shi ne zai sa nasarar mu ta ɗore. Sannan abu na biyu kuma, direban gidan Matawalla ya kira ni.
Wace mafita? Babu yanzu bayan babu wata hanyar bullewa sai bata sai faɗawa bala'i da masifa. Gaskiya Solari, ni ba zan ɓoye maka ba, gaskiya ni haɗa kayan mu za mu yi mu gudu.
Ai dama tun farko sai da na gaya ma mu silale jikinmu mu gudu.
In za ka tsaya ka tsaya, ni tafiya za.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masifa ta ciwon jinnu baƙin iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba.
Haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo bane. To da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka, idan an ga ciwo a ma magani. Idan ba ga ciwo ba kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka bada a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zaune a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje wanda nesa suke, su da ƙasa ake musu, a take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Ina amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Borno cikin garin Maiduguri zan zo ni da kaina ranar 1 ga watan 5, zan yi aiki na kwana 5 har zuwa 5 ga watan 5 na shekara ta 2023. Daga cikin garin Maiduguri zan tafi cikin garin Biyu, inda zan fara aiki ranar 8 ga watan 5 zuwa ranar 14 ga watan 5 a nan unguwar Nasarawa kan layin gidan Ambasada a cikin garin Biyu. Daga jihar Borno insha Allahu zan zo jihar Naija cikin garin Mina ranar 20 ga watan 5 har zuwa ranar 25. Zan gudanar da wannan aiki ne a nan Katsina Road a Banu Hashim Estate, opposite da Sokoto NATO Garage, inda daga cikin garin Mina zan tafi cikin garin Kwantagora na jihar Niger, inda zan fara aiki ranar 27 ga watan 5 zuwa ranar 31 ga watan 5 a unguwar Daɗin Kowa kan layin Udaifiya kusa da ofishin 'yan banga wajen gidan mai unguwa Rahama. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda muka saba ba wa mutane magani suna samun sauƙi, Allah ya sa al'ummar Naija cikin garin Mina da Kwantagora su yi alfahari da zuwan Alhikima. Ba a samun magungunan mu a hannun 'yan talla, ana samun magungunan Alhikima ne a inda ofisoshinmu suke na dindindin ko kuma inda na kai ziyara ni da kaina. Ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka ko ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Inna lillahi, Farida, Farida ko cikin ne? In kira Umar. Hello Umar. Na Allah kai sauri ka zo, jikin Farida ya tashi. To.
Assalamu alaikum. Jikin nata ne ƙara tashi ko?
Kaga dai jikinta ne tun ɗazu ya tashi, na rasa yadda zan mata.
Laifinki ne, dama na gaya miki cuta daban magani daban kike. Inda maganin yake daban, inda kike daban. Malam Abdulrazak dan baiwa mai ruqiya da ikon Allah shi kadai ne wanda ana kiran shi aka gaya masa matsalar ta. Kowace irin matsala ce, in ma jifa ne, in ma aljanu ne, in ma sammu ne, kowane irin matsala ne ana gaya masa zaki gani.
Wai kai dan Allah da kake ta mun wannan iwon kake iwu, in nace ka kira Malam Abdulrazak ɗin nan, kana da number da zaka kira shi ne?
Lambar sa ai ba ta da wahala, ga ta nan a fina-finai, ni ma nan ɗauka, ga lambar nan bari ki gani. Assalamu alaikum malam. Malam, wannan ita ce.
Lafiya na ga mutane?
Alhamdulillah Umar, kaga ikon Allah? La ila.
Ai wahalar da kanku kuka yi. Da kun sani da ma ba ku kira ni na zo ba. Da waya kawai za ku kira duka, ni zan ji yadda matsalar ta take kuma in gaya muku. Da na mata aiki ta waya ma za ta samu lafiya da ikon Allah. Eh, wannan baiwa haka Allah ya yi min.
Gaskiya ne, alhamdulillah, Allah mun gode maka, ni ma na tabbatar da haka.
Wannan kaɗan kenan daga cikin aikin Malam Abdulrazak ɗan baiwa mai ruƙiya da ikon Allah. Kin ga zahiri ne.
Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala bai taɓa saukar da wani ciwo ba ce sai ya saukar masa da magani, kowane irin ciwo ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi ruƙiyya, don haka babu mutumin da yake da kokonto ko ja ko shakka dangane da abin da ya shafi ruƙiyya. Duk mutumin da yake da wata illa, yake da wani ciwo, yake da wata damuwa, sihiri ko sammu ko jifa, kamban baka ko aljan, to isha kurminsa. Allah Ubangiji ya azurta mu da Shehun Malami Abdulrazak ɗan baiwa.
Ni ne Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gayi. In dai magana sihiri ne ko aljani ko matsala wadda mutum bai san ko menene ba, to ya ɗauki lambobi na.
Waya kawai za ka buga, ya riƙe wayar ya gaya maka abin da yake damunka, sannan kuma ya karanta abin da da izinin Allah a wannan lokacin Allah zai raba ka da irin ciwon da yake damunka.
Kuma zan gaya ma yadda za a magance ma matsalar da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Malam Jibrin.
Wa zai tsaya yi wa wani Jibrin addu'a? Ka tsaya kai ma addu'a ta ne. Mu ma ta kanmu muke, kowa ta su tafi. Ko kai kana da lokacin yi masa addu'a?
Ni na yake da lokacin da zan yi wani Jibrin addu'a. Ni ta lissafin albashi na nake, ni na ma da wani Jibrin can ya fasa, in sun ga dama ma su dudduba shi, amma ni dai ya za a yi albashi na ya zo in sa aljihu in ƙara gaba. Amma yanke da sun kama Jibrin can ya fasa.
Allah ne kaɗai ya san irin azabtar da shi ɗin da suke yi.
Wallahi kuwa. Ai kowa ya wurin zafi bakinsa. Mutumin da aka ce ma yana hannunki da nafas.
Yar uwa.
Ka gane mun hanya.
Kai!
Allah kiyaye. Ai kai ko sauro ba ishi mutum a nan gurin ba. Jar uban nan.
Mugu ya je hannu.
Ai ƙaramin bala'i ake. Babba kuwa ai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello Sala.
Allah ya taimake ka.
Iro ya zo ya same ni ya min bayanin saƙon da kika turo shi da shi. Amma dai na so ki san cewa wannan kuɗin ba nawa ba ne.
Haka ne, Allah ya taimake ka. Kuma ina ƙara ba da haƙuri.
Ai ba magana bace ta ba da haƙuri. Magana ce ta nemo kuɗin mutane ki maida musu da shi.
Allah ya taimake ka. Wallahi gaskiya abin da ya faru da kuɗin nan shi ne na gaya maka. Kuma ba ni da wata hanyar.
Kin ga, abin da nake so ki gane shine wannan shine sharaɗi na farko da zaki fara cikawa in har kina tunanin dawowa gidana da sunan aure. To wai a matsayina na mijinki a ce zaki business amma baki san da daɗi ba. Kin ga tana Allah ya kama ki.
Da kin sanar da ni tun farko duk haka da ta faru ba ai ko? Ba tana kina ganin kina dabara sai ki je ki karasa dabara ki. Kin dawo da mutane kuɗin su. Halas.
Kin san wani abu kuwa? Sai kin fara. Ba zan yi addu'a da Malam Umar Hashim ya ce ni. Kuma na rasa wanda zan yi wa addu'a sai Jibrin, wallahi ba zan ba, ba da ni ba.
Saboda me ke kuma kika ce ba za ki masa addu'a ba?
Saboda ban ga dalilin da yasa zan yi wa mutumin da ba mutumin kirki ba ne addu'a. Lallai Malam Umar Hashim ya manta makirci da kutun gwilin da ya dinga haddasa mashi a cikin ma'aikatan nan. Dan ya ga ya kau da shi. Sannan ko tantama ba na yi jefa wani a cikin bala'i ko wata matsala a cikin ma'aikatan nan, wallahi Jibrin ne. Kawai mutum halinsa ya bisa sai a tsaya ana ƙoƙarin hidimta masa.
Wa ya dace wa ya samu.
Tun da na ga oga shiru-shiru bai zo ma'aikata ba, kuma na kira shi a waya bai ɗauka ba. Na san tabbas akwai gagarumin matsala, ba haka kawai ya ƙi ɗaga wayata ba.
Samira, duk irin wannan tunanin naki shi na dinga yi, amma hasashe na bai kai ga irin matsalar da take faruwa ba.
Aliyu, Samira, wannan ba fa lokaci ba ne da za mu tsaya muna jujjuya al'amari. Kawai abin da ya kamata shine mu duƙufa.
Kinga, don Allah dakata. Ba a kasa da ke ba fa, balle ki ɗauka. Tun lokacin da oga bai zo ofis ba, kawo yanzu, babu wani jimami da kika nuna. Sai yanzu za ki damu mutane da wasu surutai, to ki ja bakinki kawai ki gum. Aliyu, yanzu mecece mafita game da halin da oga yake ciki?
A mafita ɗaya ce. Mu bi abin da Malam Umar Hashim ya ce a yi.
In ba haka ba fa?
A ci gaba da tunani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bishi Jibrin yana can kenan.
Kwarai kuwa, Jibrin yana can hannunsu.
To fa, aiki ga mai kare ka.
Yanzu Malam Umar Hashim ya umarci kowa a ma'aikatan nan ya dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ƙafa 113 domin Allah ya kawo sassauci a wannan hali da Jibrin yake ciki.
Yanzu Allah ne kaɗai ya san abin da za su ce a basu.
Ai ba a ma kai nan ba, mutanen da basu ma tsaya an yi cikakkiyar magana da su ba suke kashe wayar.
Ai kafin a zo nan sai jikin ta ƙaure la'asar wallahi. Wallahi Allah tukuna.
Kai Bilal, kai baka san yankin naka ba ko? Ina jin wani naka bai taɓa zuwa hannunsu ba ko? To wallahi na rantse da Allah sun wuce tunaninka. Kai, kafin a zo magana kuɗi, ina gaya ma sai sun fara kaɗa ma dukan tsiya, sannan daga ba su magana kuɗin bayan jikinka ya gama gaya ma. Kai.
Allah ya kyauta. Ai ba ma wannan ba. Ni abin da nake gudu kada matsalar nan ta ƙara shafa albashin.
Ai kamar yaya?
Don aka ce ai karo karo fa.
Ai billahi lazi ba wanda ya isa albashin na za da za a kwanto Jibrin, kada Allah ya sa a kwanto shi.
Jibrin ne.
Ko menene ba Jibrin ba? To ai ba
ga wata shawara.
Ai idan aka ja hanjin 'yan uwansa sai sun fi kawo kuɗi da yawa.
Ai da oga ya daka tattawa ba za a kira 'yan uwansa ba.
Ai yanzu ma ba a ankara ba, ko nawa aka nema za su bayar.
Bilal, ka ga yadda al'amarin nan ya kasance kuma ko?
Haka ne, na ji. Gaskiya wannan al'amarin ya ɓata shirye-shiryenmu kaso mafi tsoka da muke sa ran samu.
Wai kana nufin yanzu duk abin da muka yi, duk wahalar da muka sha ya tashi a banza a wofi kenan?
Haka za mu ce mana, Tun daga halin da muke ciki, babu tabbacin a ce Jibrin zai dawo. Ba mamaki ko yanzu kila ma sun kashe shi.
Dan kare. Yanzu Bilal, idan Jibrin bai dawo ba, yaya makomar mu take a cikin ma'aikatan nan idan asirinmu ya tono?
Ki daina wannan fatar, asirinmu ba zai tonu ba ko da a ce Jibrin bai dawo ba. Ke dai ki iya takonki duk rintsi duk wuya, bakinki kanan kafarki.
To amma ka sani, idan na ga balli na shirin tashi, zan silale a neme ni a rasa a cikin ma'aikatan nan.
Kawai duk ba za ta kai ga haka ba. Ke dai kawai ki iya takonki kamar yadda na gaya miki.
Kaga, mu bar gurin nan kawai. Kar wani abu ya zo ya faru.
Haka ne ya kamata.
Iro.
Na'am ranke daɗe.
Iro, tashin duniya ta taso. Ba tare da na shirya mata ba. Iro, ka taimake ni don Allah.
Gaskiya ne ranke daɗe.
Yanzu mai girma Matawalle bayan ka bar gurinsa ya kira ni. Na samu cikakken bayani daga gare shi. Aurena da shi yana dab da ɓallewa. Kuma idan haka ta kasance, burina da na daɗe ina muradin ya cika zai tarwatse. Kuma kai ma ka sani.
Gaskiya hakika ranke daɗe. Ni kaina tun da nake da mai girma Matawalle ban taɓa ganin ɓacin ransa da fushi irin na wannan lokacin ba.
Yanzu kana ina?
Ga nan ranke daɗe, ina tafiya a hanya ne zan je unguwa.
Ka fasa ka juyo.
Eh?
Saboda kada na nutse a ruwan da ya tunkaro ni. Ka taimake ni don Allah, Iro.
To ranke daɗe, ga nan zuwa insha Allah. Ga nan zan ci.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin.
Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka. Sai cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Wannan cibiya tana zurfafa nazari domin kawo muku maganin cutar duk da take damun al'umma.
Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalan hepatitis wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina masu fama da ciwon ƙanƙancewar al'aura ko kuma saurin inzali.
Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyin infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Cibiyarmu tana da sirrika iri-iri. Lokaci ya yi mana ƙaranci, ba zai mu warware daga farko har ƙarshe ba.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Truwa Esteve Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center Ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Nijar cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 5 ga watan 5 har izuwa 6 ga watan 6 insha Allah. Waɗanda suke ƙasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagin jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Barda Way, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Maryam.
Na mama.
So in bata san wani ɓangaren ba, mu za mu nuna mata cewa mun san wani ɓangaren.
Wallahi wannan abin sai in ga kamar a mafarki.
Duk wanda ya san darajar soyayya dole ya zubar mata da hawaye.
Sanin ita shi ku so yakan sa mutum ya zama.
Yi haƙuri ki daina kuka.
Bani da zaɓi.
Ki haƙuri na sani kuwa halinki ne, matuƙar zuciya da rai da kasan dangane.
Mai Nasibi Entertainment ke gabatar muku da sabon shiri.
Ina son ki Maryam. Zan kula da ke. Zan ci gaba da kasancewa da ke zama na har abada.
Haka ko da yaushe kake gaya min. Gasha ta kai.
Rufe zuciyarta ta yi dam tam gam da tunanin ba ta da wani zaɓi.
Na ce me zai hana?
Amma
mu canza wata hirar.
Ba ni da zaɓi.
Ka gaggauta sawa wallahi a sake ta. In ba haka ba kuma asiri zai tono.
Ba ni da zaɓi.
A kashe shi.
A sako jami'an tsaro a cikin wannan lamarin.
Ko ka san inda take ne?
Ta ɗauki soyayyar Nuruddin sama da iyayenta.
Nura! Ba zan iya rayuwa babu kai ba Nura. Nura ka dawo cikin rayuwa ta, wallahi ina son ka.
Dakata mu.
An kaɗa, an raya, an doka gami da ciza, kalmar ta ɗai ba ni da zaɓi.
Za mu ɗora aiki kamar yadda aka saba.
Ɗaukar nauyi Bello Muhammad Kamba.
Kullum kana cikin tunani kamar wanda aka aiko ma da mutuwa.
Ki dai riƙe min amana.
Shiryawa Balaraba Usman Mai Nasibi.
Za su binciko ta ko a raye ko a mace.
Umarni Mujaddadi Janari. Za mu fara sakar muku wannan shirin 21 ga watan Afrilu duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Mai Nasibi Entertainment.
Albishirin kuma abota shiga yanar gizo-gizo, musamman masu wayar tafi da gidanka, ga wata dama ta musamman kuma garaɓasa domin watan azumin Ramadana da muka shiga. Wannan dama ce ta musamman domin ku muka kawo muku wato data yanda za ku yi amfani da ita cikin sauƙi. Ina masu amfani da MTN, Airtel, Glo da kuma layin 9 Mobile, wannan data ce ta musamman. Kamfanin wato Selfie Data ya zo muku wato da application wanda za ku sauke a App Store ko kuma Play Store. A nan ne kadai inda za ku shiga sai kuma ku yi rijista da mu. Selfie Data, a nan ne kadai za ku samu datoci masu sauƙi. Watan azumin Ramadana wata ne da ya zo da abubuwa da za mu zo muku mai sauƙi da kuma garaɓasa. Kuna iya samun mu ko kuma a www.selfiedata.com Nigeria domin samun mu kai tsaye a yi rijista da mu. Kar a manta, Selfie Data Nigeria mu ne na ɗaya a wajen siyan layin data ko kuma ka si data mai sauƙi. Mun yi garaɓasa kuma mun sauke farashi duk da mu more watan azumin Ramadana. Selfie Data mun kware wajen sayar da data cikin sauƙi, garaɓasa sai Selfie Data. Kai dai kawai kai rijista da mu a App Store ko kuma Play Store ka sauke mu, da nan kuma kai rijista da mu domin samun data ka kai tsaye. Selfie Data mu ne gangariya. 1 gig a maimakon 218 yanzu ya da 216. Haka zalika Airtel a maimakon 235 mun dawo da shi 220. Haka zalika Glo shi ma an masa rahusa mai sauƙi, haka ma na Mobile shi ma an masa sauƙi. Watan azumin Ramadana wata ne mai falala, don haka Selfie Data mu muka zo da sauƙi domin mu more kuma mu samu ladan tare. Selfie Data, we are the best.